كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba na miƙe ne domin na yi wa'azi ba. Wa'azi tun bayan sallar la'asar ake ruwan ayoyi a cikin wannan masallaci. Babu irin hadari da ba a yi ba na ayoyi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu lokacin da za mu gaisa da jama'a ne. Shugaba ya taso ya ɗan yi mana jawabi na shugabanci, kuma mu jira zuwa gobe. In Allah ya kai mu gobe sai mu samu bid'a mu mata fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbi. Kalma ɗaya ko biyu zan faɗa sai in cika wa riga ta iska. Gaskiyar magana, da na shigo cikin garin Maiduguri sai na kasa gane a Maiduguri nake. Yadda na san Maiduguri, zaka ga garin shara-shara, kuma kowa ka gani a tsorace, a firgice, ba domin jaruntaka irin ta bare-bare ba. Allah ya sa bare-bare ku jarumai ne. Ina tabbatar muku da wasu ne ba ku ba, da watakila kowa ya cika wa rigarsa iska ya sai inda dare mashi. Amma yau tun sanda aka je aka taro mu daga airport tare da shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, aka kuma sanar da mu a wannan babban masallaci, masallacin marigayi shehun malami wanda ya ƙara rayuwarsa yana da'awa, Sheikh Abba Aji. Aka ce mana matasa 'yan ko sunna ko kafar katako suna nan sun yi cincirindo a wannan masallaci, ana ɗauki ba daɗi. Kuma aka yi sanar da shugaba, shugaban majalisar malamai na ƙasa da kansa, ɗan Madina, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, aka ce yana nan tare da wata runduna ta maluma ya kasa ya tsare. Akwai sojojin sama, akwai na ƙasa, akwai na ruwa, akwai 'yan atilare. To lokacin da aka ɗauko mu daga airport domin a shigo da mu gari a kai mu masauki, na yi mamaki ƙwarai da gaske. Inda na san a da a minti 15 za mu isa, sai da muka yi sama da minti 30 zuwa 40 kamin mu isa, saboda go-slow a cikin gari da traffic da cincirin don 'yan adam, masu motocin kansu ana hada-hada, 'yan bus ana kai komo, 'yan tasi ana kukurɗawa, 'yan keke napep da 'yan a daidaita suna daidaitawa, ana daidaitawa. Kowa ka gani a cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Sai na ce alhamdulillah. Wannan gari na Maiduguri gari ne da dukkan musulmi a Najeriya yake alfahari da shi. Wallahi ba Najeriya ba, duk Afirka tana alfahari da wannan garin. Idan ka ban Maiduguri, ba za ka ƙara ganin gari irin Maiduguri ba a Najeriya sai ka shiga birnin Kano. Amma da gangan aka ƙirƙiro wa garin matsala, ana nema a mai da garin ya zama kufayi, kuma ba don komai ba, an san babbar cibiya ce ta addinin Musulunci. Ga alama Allah Maɗaukakin Sarki ya fara kawo mana ƙarshen wannan matsala. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara zaunar da jihar Borno lafiya.
Allah ka zaunar da jihar Borno lafiya. Zaman lafiya da kwanciyar hankalin da muka gani, Allah ka ƙara shi. Ga kasuwanni da da ba a buɗe su, wata kasuwar shekara 8, wata shekara 7 ba a taɓa cin kasuwar ba, da ƙarfin Allah an buɗe. Akwai garuruwan da rabon da ai noma a wurin shekara 7, yau cikin taimakon Allah bayin Allah sun koma ana noma a wurin. Akwai wanda ya cika rigarsa iska ya gudu ya dawo. Kun san wani abu da ya ƙara ba mu sha'awa? A da idan ana neman wani gawurtaccen malamin tsubbu ko wani boka ko wani mai allon ƙarfe ko wani mai yasin mai majaujawa ko yasin mai kaca ko yasin mai barkono ko yasin mai wuju-wuju, ina ake zuwa a samo ta? Sai a ce a taho nan ƙasar Borno, a nan take. To abin da ya ba mu mamaki, da turnuku ya turnuku, duk masu allon ƙarfen nan sun jefar da allon ƙarfe, matsiyata sun cika rigar su iska. Daga nan muka gane cewa ashe bokayen nan da malaman tsubbun nan da suke wa duniya barazana, kamar in sun tofa maka yawu ma za ka iya mutuwa, ashe matsiyata ƙarya suke yi, su ma 'yan adam ne kamar kowa. Ashe ba su iya kashewa, ba su iya rayawa. Ashe dama damfarar al'umma suka rinka yi shekara da shekaru. Yanzu Allah ya tona musu asiri. Kwanan nan wani ɗan siyasa yana ban labari daga Kano, wai aka haɗa shi da wani malami suka gaisa, yana so ya fito takarar gwamna. Abin da ya ce masa, faɗa mana abin da kake so, in gwamna kake so za mu baka, in kana so a haɗa maka da sanatoci da 'yan majalisa duk za mu baka, in ma da ƙananan hukumomi duk za mu baka, jam'iyyar ka ta ci zaɓe. Mu nan duk wanda ya zo to an riga an gama, ba za ka zo gabanmu ba sai Allah ya yarda za ka yi ma tukuna kamin ka samu damar zuwa. Ya fara bashi lissafin banza da wofi. Sai ya ce, ala gafarta malam, dakata, wai ba kai ne wane ba? Ya ce eh, ni ne. Ya ce da ba a Maiduguri kake ba? Ya ce a Maiduguri nake. Ya ce ala gafarta malam, ya aka ka gudo daga Maiduguri ka dawo nan Kano, alhali kai ne malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u? Yaya aka yi ka dawo Kano? Ya ce fitinannun yaran nan, Allah dai ya tsira su. Ya ce yanzu ala gafarta malam, fitinannun yara suka koro ka tun daga Maiduguri, ka gudu ka baro buzunka a can, ka baro allon ƙarfe, ka baro, ka baro, ka baro, ka baro, ka danno da gudu ka zo nan Kano ka samu mafaka. Kuma dan ka raina mun hankali yanzu ka ce mun kai zaka bani mulki ko ka hana. Inda gaske kana da tasiri da Allah, yasin ɗinkan nan ka harba ta mana ta yi majaujawa, duk waɗannan yaran da ke kawo matsala a jihar Borno rana ɗaya su tafi lahira, kowa ya huta, a je a zauna lafiya. Na ce ya aka? Ya ce wallahi malamin bai san sanda ya kashe waya ba. Saboda haka ku mutanen Borno a yanzu ba wanda ya isa ya sake zuwa muku da barazana ta shirka. Ba wani wanda zai naɗo muku rawani ya ce shi ma waliyi ne, mu auliya'u na Allah, muna cikin asfiya'u da nujaba'u da qudaba'u da autadu. Yanzu wannan shegataka ta riga ta ƙare, ba mai sake zuwa muku da ita, domin kun ga ya gudu ya bar ladarsa. Inda da gaske ne da ya tsaya mana. Alaramma, abin da mutanen Borno suke da buƙata a daidai wannan lokaci shine abin da Allah ya faɗa wa Qurayshawa a Qur'ani mai girma. Allah ya ce li ilafi Quraishi.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت.
Why?
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم
من خوف. Wancan lokacin da muka tsallako, wani ɗan uwa yana gaya mana an taɓa ɗebo gawawwakin mutane aka kawo su wajen jami'an tsaro aka zube. Ya ce abin da ya fi ba mu tausayi, dukkansu waɗanda suka mutu ba an harbe su da bindiga ba ne, yunwa ce kawai ta kashe su. An ɓuya ba abinci, ƙarshe yunwa ta zama sanadiyar ajalinsu. Duk inda aka samu tsoro sai an samu yunwa. Daga sanda aka samu tsoro ba za a iya kasuwa ba. Idan aka samu tsoro ba za a iya noma ba. In aka shiga tsoro ba za a iya kiwo ba. Idan aka shiga tsoro ba za a iya yin kasuwanci ba, ba za a iya kamun kifi ba.
Yunwa ita ce abin da za ta shigo cikin al'umma. Duk al'umma da ta shiga tsoro, sai kaga yunwa ta shiga cikinta. Ni na san ko makaho ya shigo cikin wannan masallaci, ya ga bayin Allah da ke zaune a wannan masallaci, kai ba sai an gaya maka cewa akwai godiyar Allah madaukakin sarki ba. Akwai wanda za ka kalla nan gurin kaga akwai alamar yunwa a jikin shi? Alaran ma kan sai da ya fito daga birnin Kano. Yanzu an ce in zura hannu ido na a rufe, sai in ɗauko wani Babarbare ɗan bulbul, ɗan dumul dumul, ɗan luwai luwai da zai yi wa alaran ma sai ta hama da gyaran kafureto. To ya ku mutanen Borno, ku gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya dawo mana da zaman lafiya. Allah ka ci gaba da ƙaro mana zaman lafiya. Ya kawo mana kwanciyar hankali, Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali. Ya Allah, ka ƙara kwanciyar hankali a wannan jiha. Ya Allah, ka ƙara kwanciyar hankali a jihar Borno, ka kawo zaman lafiya a jihar Borno. Ya Allah, mai girma gwamnan jihar Borno, Zulum, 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 Allah ka gani yayi iya bakin ƙoƙarinsa, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ka tsare shi duk inda ya shiga, duk inda ya je, Allah ka tsare shi ya je lafiya, ka dawo da shi cikin iyalansa lafiya. Allah ka kare zuri'arsa, ka kare 'ya'yansa, jikoki da za su zo nan gaba ma ka kare shi. Tattaɓa kunne, saboda ya yi tsayuwa tsayuwa irin ta mai daka domin ya ga cewa an samu zaman lafiya a wannan yanki. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka ƙara ƙarfafa gwamnoninmu su ƙara koyi da shi wajen ganin sun tsaya sun jajirce domin a samu zaman lafiya a cikin jihohinsu. Ya Allah, muna roƙonka, shugaban ƙasarmu na Najeriya, Allah ka taimake shi. Allah ka ƙara masa mataimaka na ƙwarai, ka ƙara masa mataimaka na ƙwarai. Sojojin Najeriya masu kishin Najeriya da kishin talakawa, Allah ka taimake su. Allah ka ƙara musu ƙarfin gwiwa. 'Yan sandan Najeriya na ƙwarai a cikinsu masu kishin talakawa, masu kishin ƙasa, Allah ka taimake su. Jami'an SS masu kishin talakawa, masu kishin ƙasarmu, Allah ka taimake su. 'Yan kasuwa masu kishin al'ummarmu, Allah ka taimake su. Maluma masu kishin al'ummarmu, masu kishin addini, Allah ka taimake su. Sarakuna masu kishin addini, Allah ka taimake su. Allah ka ƙara dawo da zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Ya Allah, duk wanda ke son ya hana Najeriya zaman lafiya, Allah ka hana shi zaman lafiya. Ya Allah, duk wanda ya ce sai ya cutar da mu, Allah kar ka bar shi. Ya Allah, wanda yake so ya hana mu kwanciyar hankali, Allah kada ka bar shi. Allah ka zaunar da jihar Sokoto lafiya. Allah ka zaunar da jihar Zamfara lafiya. Allah ka tsare mana jihar Niger. Allah ka tsare mana jihar Katsina. Allah ka tsare mana jihar Kano. Allah ka tsare mana jihar Jigawa. Ka tsare mana, ka tsare mana, ka tsare mana, ka tsare mana. Wannan addu'a ku ta yi, Allah ya tsare mana ƙasar mu. Ya Allah, duk wani munafiki da ke cikin jami'an tsaron Najeriya da yake wa zaman lafiya kafar angulu, Allah ka mana maganinsa. In soja ne, Allah ka sa ya yi ritaya. Allah ka kore shi daga gidan soja. Kai, Allah ka bashi one plus seven down. Idan ɗan sanda ne, Allah ka kore shi daga gidan 'yan sanda. Idan a SS yake, Allah ka kore shi. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita.
أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yi su yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Khitamuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.